Matafiya ne.
Eh, matafiya. Matafiya.
Sai ce mai tayyab yarinyar ta. Baka ga an kar da wanda yake bin sa a baya bane?
Eh, na gani gaskiya. Balaga ya can kamar su biyu ne suke tuba wannan abin shi a baya ko? Amma in ka lura ai mutum ɗaya ne. Kuma in Bala ya zo muno kenan, mu uku fa kenan. Kana tunanin har akwai abin da mutum ɗaya zai mana ne? A'a.
Shi abin ikon Allah ne. Ko mu nawa ne in Allah ya bashi sa'a zai iya cin mana. Ni dai gaskiya ba zan iya tsaya ba. Bara ma ka ga tafiya ta.
Kai dan ba da kai kariya mun zuciya.
Zauna to.
Amma kuma na kama Aminu ne kuma yana gurin mu ka ɗauki babur ɗin.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Ina fatan ka fito da shirinka.
A ai tun jiya da.
Dan ka san an jima za mu tafi unguwa.
To.
Kuma na sanar.
Salamu alaikum.
Sannun ku da zuwa. Kai gyara zamanka.
Gyara zamanka. Wato yanka raɗe, ni dai suna na Amadu, kuma ana kira na da ɗan malam. Wani abokin na kuma sunansa ɗan Azumi, ɗayan kuma sunansa Bala. Wato matafiya ne mu. Mun shigo garin nan ne sai muka ga ya dace mu zo mu same ka domin mu sanar da kai cewa mun shigo garinka. Ko da dai ba mu samu gurin kwana ba, muna so dai a san da cewa muna cikin garin. Wala Allah idan muka ɗan yi abin aikatau ɗinmu muka ɗan samu kuɗi sai mu ƙara gaba.
To, alhamdulillah, dama inda duk mai gari yake baƙo nasa ne, kuma in ya zo zai kyautata masa. Wannan ba ma sai kun sanar da mu ba abin da za mu yi ba. Daman wannan halinmu ne mai hakan mu karɓi baƙo. Sai dai gashi kun yi rashin dace, za mu je cikin abin nan, za mu je can gidan hakimi yanzu. Saboda haka amma zan shiga cikin gida yanzu in faɗa a ƙara sanwa kasancewa muna da baƙi. Kuma kai babban zagi abin nan yaron malam sarkin fada abin nan kai nake magana kai. Yawwa sarkin fada, daga nan yanzu ka ɗauke su a kai su gidan baki. Yawwa.
Godiya suke. Godiya.
Matafiya ne.
Bari in ji ɗauko takalmi za mu fita.
Matafiya ne.
A hanzarta.
Matafiya, matafiya.
Fito sai za a je a kai kuma sauƙi kuma sannan zan sa a
Matafiya, matafiya.
Aiko kun yi sa'a, idan har wannan mai garin ne, ko aure kuke so ku yi in kun hango wata zai aura muku.
Alhamdulillah, wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Amma kai Bala idan kai auren tafiya ka fasa ki.
Idan kai auren tafiya za ka yi da matar ko zama za ka yi ana?
A wallahi tafiya dole.
Ai ko ba zai yiwu ba, duk wanda ya aure ko zama ai ya kama shi kusa da matarsa.
Matafiya ne. Matafiya ne.
Assalamu alaikum. Na fito kuma ku ci gaba da haƙuri, za mu je inda na faɗa muku can gidan hakimi. Kuma ba daɗaya za mu yi sosai ba, sai a ci gaba da haƙuri da Allah a yi haƙuri. Kun ji ko? Sai ku yi haƙuri, yanzu za mu je mu dawo. Bismillah ku zo mu tafi. Yawwa.
Tabara.
Azumi. Ina ka sani a garin nan da naga ka samu kaza? Na san dai baka san ko ina ba. Shi yasa ka tafi kai kaɗai kenan?
Wai ni wai shikenan, wai dan malam wai shikenan ba ni da wani abu sai a ce na samu abu. To in ba ni sato ta ne kenan.
Amma dai ni ka san ba za ka kalle ni ka ce mun sato ta kai ba.
Ko siyowa kai. Tunda na san ba inda ka sani a garin nan, shi sa ka tafi kai kaɗai kenan. Gaskiya ka sakan musu kaza malam.
Wallahi ba zan sake ta ba. Wannan kaza tun ta zo ko dai kuɗin ta ko in yi fitsarin ta kawai, ka gane?
Shikenan naji. Idan zan baka 200 ka sake ta, tunda dai ba siya kai ba.
Matafiya ne. Matafiya ne.
Sakan musu kaza.
A zan sake ta.
A'a, ka sake ta a nan ta tafi.
Ba zan sake ta.
Ka sake ta a nan ta tafi ɗan azumi. Ni ban yarda da kai ba wallahi. Ko ka bar 200 ta ko ka sake ta
Gashi.
Matafiya. Matafiya ne. Matafiya ne.
Sarkin fada.
Allah ya taimake ka.
Wai maganar doki na yi ta na ƙara yi ya fi sautakin shurin masaki.
Allah ya taimake ka.
An cinye shi ne ka Allah mai halaku ko kuwa za a dawo da dokin nan ne?
Allah ya taimake ka. Ni ina ga a ba su koda sati ɗaya ne mu ga me za su ce kuma.
To shi kenan. Abin da kace kenan ko? Ba zan sake magana ba.
Ai kuwa gaskiya abin da nake kallo kamar bai dace ba.
Gaskiya.
Ya za a ce mai gari mai girman daraja irin wannan, ko ba gaskiya bane, a ce yana tafiya ƙauye ku haka ƙafa. Ai ni abin da nake kallo ko a tura mu mu je mu hau dokin.
Ni ya ina ganin kawai da abin da ranka ya daɗe ce shi ya kamata a yi, ba dai maganar da ka ce ba.
Mutanen nan sun ɓata min rai. Sun ƙara ɓata min rai. Saboda haka ni yanzu abin da nake so da ku a yi abin da ya dace kawai.
Ai ya kamata kawai yanzu mu tashi a ji a karɓo dokin nan kawai, ko ba ka ba?
An gama. To yanzu abin da za a yi, ni tun da ni na san shi ku kuma matafiya ne, bari na shiga na ga inda dokin yake sai na san me za a yi. To shi ina zuwa, ku jira ni nan.
Matafiya ne.
Ma'am Bala.
Ina jin ka.
Abin da za a yi, zan zaga ta baya in kwance dokin nan. Ka je ka kira ɗan malam. In kai wasa kuma ka.
Matafiya.
Wai yanzu dan Allah yalla bai ka aminta da yaron nan da kace ya ringa riƙa Zulaihat anguwa?
Abin da nake so da ke, ni ba ni da matsala da wannan yaron. Kuma kullum in za a yi magana a faɗi abin da zai zama alheri, kar a faɗi haka sun haka. Idan kika faɗi magana mai alheri sai alherin ya tabbata, akasin haka sai akasin abin da aka faɗa ya tabbata. Don haka ni babu komai, ban taɓa tunanin wani abu ba.
To shikenan, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taimaka.
To ni zan fita.
Shikenan, a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a.
Amin.
Wa alaikum assalam. Alawiya. Sannu yawa, sannu da zuwa. Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah, ya iyayen naki?
Wallahi lafiya.
To ya karatu kuma?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah.
Na gaida su.
Ya ta Alawiya. Ya kika zo muka gaisa da ke? Kuma yanzu haka ma baba ta ki tana jin magana ki kin shigo. Ai ko ba za ki shiga dan kowa ba, sai ki shiga dan ita. Inda kika zo ɗin nan ki gaishe ta.
Haka ne.
Ko kuma kya tashi ki da ki koma?
Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, abin da yasa na rage zuwa gurin Aliya tun ranar da na zo na raka ta gurin ɗan azumi, sai na fara mai masifa akan abin da ya faru, sai ta jawo shi ta juye kaina da masifa, shi yasa ma na rage zuwa gurin ta, amma ba komai.
To kina ji ko? Ai shi sha'anin zamantakewa in aka ce ƙawa da ƙawa ko kuma abokanan zama, to ai sai an yi haƙuri. Hausawa suna cewa harshe da haƙori ma ana sabawa. Idan abu ya faru irin wannan to sai a yi haƙuri, kin ji ko?
Haka ne baba, mun haɗu da ita ma ai ranar nan ta ban haƙuri duk akan abin da ya faru, amma insha Allah tun da kace na shiga yanzu zan je in gaida su man Allah ya yarda.
To ba da kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Alawiya. Ikon Allah, lafiya lau. Yau ke ce a gidan namu? Oh, Alawiya, tun ranar da kika gama kika zunduma da gudu. Ban sake sa ki a ido na ba.
Umma, ai na yi tunanin wani abu ne wallahi, saboda na san tare da Aliya muka fita kuma mun yi faɗa akan hanya sai ta tafi ta bar ni, kuma na yi tunanin wani abu ne shi yasa na gudu.
Oh, ni yasu.
Ina ku Aliya?
Yanzu nan ta shiga wanka. Ta shiga wanka. Sai dai ki shiga ciki ki jira ta.
To shikenan. Wai ni ko Umma ya aka yi maganar ɗan azumi aka kare da ita?
To dan azumi ne ya zan san abin da ake ciki. Shi kansa dan gidan ba mu san ma inda yake waranta na shi da yake bare.
Matafiya ne. Matafiya ne.
Wai ko har yanzu aikin naku bai kare a unguwan nan ba ne, ya kamata a ɗaga wa layin nan kafa. Ka san da mai laifi da mai gaskiya da mara gaskiya idan suka wanku duk tsorata suke, ku kuma ala dole wani laɓa kuke yi sai kun kama mai laifi.
Ai ke ma mai laifi ce. Banda mun ɗaga miki kafa da za ki kawo zuwa yanzu.
Ni dole ce ta sa aka bari, dan ni da ku duk masu laifi ne, idan na yi tashi tashi na sai kai ku ƙara wurin DPO.
Ke dakata da Allah, ba ma son rashin kunya kin ki kiyaye wallahi, ba ma son rashin kunya. Mu ba abokanan rashin kunya ki ba ne. Ki kiyaye kanki. Kai zo mu.
Ba da ban na ya haka ba sai an zalunce ni.
Wannan yarinya fa za ta iya jika mana aiki wajen DPO fa. Mu fa kiyaye wallahi. Mu fa san iya takun da za mu yi saboda na ga kanta ina rawa ina gillice kanta ina wani gurgurgu, wallahi za ta iya janyo mana masifa. Babba ma kuwa. Kar ta sa a tsare mu.
Matafiya ne. Matafiya ne. Matafiya, matafiya. Matafiya,
Mai gida, dama abin da nake gaya maka kenan. Ka gagar fahimta ta, ka ɗauki amana ka danka mishi. Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
Iya!
Kwarai.
Subhanallah, yanzu matafiya ni za su ciwo mutunci su ce min amana. Wallahi ba su isa ba. Iya! Wato ka ɗauki amana ka danƙawa mutum ya kama amana ya ci. Na ɗauka na danƙa masu ita hannu biyu amma sun ci min mutunci. To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ma bai sha ba. Kuma wallahi wannan abin da suka yi min ɗan maciji ya fi ɗan kura tsiya. Ehe! Kuma ina so su sani Allah su kiyayi ko su saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kashi. Ni za a yi wa rashin arziki. Kuma ɗaki.
Mai gida, mai gida.
Ina jin ki. Faɗi mana. Ba komai, koma ɗaki. Ni zan san yadda zan yi.
Ai ga irin ta nan. Dama san da na ga maka daga ganin ba ko ka ɗauki amana ka danka mishi, ai ga irin ta kenan.
Matafiya ne.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa, tarkon su mugun tarko ne na giwa, duk wanda ya afka ƙarshen sa kokawa, ko ina suka je sai sun nuna halinsu. Matafiya, matafiya.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'anka daidai da kai ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, Ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki nan muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana karara a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.